Shin dan mun zo mun tsine wa Nafisa ko bokararrun mata, za mu ƙaryata waɗannan abubuwan da suka faru? Kaga ba za mu ƙaryata ba. Kaman a Malaysia yanzu, mutum ba zai iya gwada koran matar shi cikin dare kawai ya ce ta tattare ta bar masa gida ba. Ƙasa ce ta musulmai. Amma a arewacin Najeriya, cikin dare wani yana iya tashi ya kori matarsa. Babanta yana zaune a cikin gida, kawai ya ga mace ta da yarsa ta dawo. Me ya faru? Ya koro ni. Yana faruwa ko bai faruwa? Wannan zalunci ne ko ba zalunci ba? Shari'ar musulunci haka ta ce a saki aure? Kawai da ka ji miya ba gishiri ka ce shegiya, fita ki bar min gida. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. Da farko dai muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana muna daga cikin rayayyu kuma muna da lafiya a daidai wannan gaba. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ɗora mu akan wannan hanya ta kira tare da ƙoƙarin yin adalci ma kowa. Na farko, idan ana maganan boƙararrun mata, to abin da ya kamata a yi shine mu yadda da wata gaskiya guda ɗaya. Matan nan fa matanmu ne, ‘'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, jikokinmu ne, wasu daga cikinmu ma iyayenmu ne. Sai suka koka suka ce akwai matsala. To ko da a ce lokacin da suke kokawan nan sun yi rashin tarbiyya, rashin girmama mu, rashin yin abin da ya kamata, to ya kamata mu kalli kukan da suke yi. Shin da gaske ne suna da matsala? Kuma matsalan nan da suke tuhuma mu muka haifar da ita? Idan muka gano cewa eh, suna da matsala, kuma matsalan nan mu muka haifar da ita, to yanzu matsalolin biyu ne. Akwai nasu da suke ciki wanda ya haifar da rashin haƙuri, ya haifar da turjiya, ya haifar da boƙarewa, ya haifar da mana rashin kirki. Sannan su kuma akwai matsalarsu, shine rashin neman hanyar su ta hanyar da ta dace, shine ta hanyar haƙuri, juriya, kamun kai da girmama mu. Ina ganin matsalolin kenan guda biyu. Bari in sake bayyana matsalolin guda biyu domin matsalar na fahimci ta zama hassasa, tana da wato ƙarfi sosai, very sensitive. Na farko, akwai matsalolin da suke kokawa a kai na cewa ana zaluntansu a gidan aure ba yanda shari'ar musulunci ta ce ba. Wannan shine babbar matsalar da ta haifar da boƙarewarsu. Mu kuma muna kokawa da yanda suka boƙare, maimakon su yadda mu iyayensu ne, mu mazajensu ne, mu yayunsu ne, su saurare mu, su gaya mana ta hanya mai kyau, mu kuma mu ba su uzuri ko kuma mu gyara, mu ce mu ba su haƙuri. Ina jin matsalolin kenan. Duk mai adalci ya san abin da yake faruwa kenan a arewacin Najeriya. To ni a matsayina na malami, wa ya kamata in goyi baya? Farko dai ya kamata ka san ina da mata huɗu. Idan mata suka kama boƙarewa, ƙila har da gidana, ina da 'ya'ya mata sun kai nawa? Sun kai 10 'ya'ya mata, kuma ba na son ɗayarsu ta boƙare ta ƙi bin aure. Sannan ina da sirikai, ina da 'ya'ya maza waɗanda suka yi aure.
Ba na so matar ɗana ta fita daga ɗakinta. Amma kuma ƙa'idar Musulunci ta ce in yi adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Adalci kuwa shine in duba yanayin da ake ciki. Shin da gaske akwai maza da suke zaluntar mata ko babu? Ko shaiɗan kawa wannan tambaya zai baka ansa akan cewa wannan gaskiya ne, akwai mazan da suke zaluntar mata. Kuma ya kamata mu sani cewa ba a al'ummar Musulmai ko al'ummar arewacin Najeriya ne kaɗai ake samun namiji ya zalunci mace ba. Kamar yadda ba a al'ummar Musulmai ko arewacin Najeriya kaɗai ake samun mace ta boƙare wa namiji ta yi bori ba. Sai dai namu ya zama mai yawan gaske, ina nufin zaluncin da ake samu tsakanin ma'aurata ya yi yawa, ta yanda idan ka tsaya ka duba sai ka ga cewa na farko dai yin auren ba tare da shiryawa ba. Shi wanda zai yi auren namijin bai kintsa ba, bai san ɗawainiyar da zai ɗauko wa kansa ba ya je ya yi aure. Don haka idan mace ta ce ba ni haƙƙina, wanda haƙƙinta ne, shari'a ce ta ce ya bata abinci, ya bata wurin kwana, ya bata tufafi, ya bata magani, ya kula da emotion ɗinta, tunaninta. Shine ma'anan arrijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ta yanda zaka zama namijin kenan, ya zama kana kulawa da ɗawainiyar mace. To sai ya zama shi bai san wannan ba.
Kamar akarmakalla, wasu daga cikin al'umma suna ganin irin waɗannan mata da har suke iya kiran kansu wai bokararrun mata, wasunsu kamar gaza haƙuri ne a gidajen aure yake sawa su rabu da mazajensu har su fito kuma su riƙa da'awar ganin wasu ma sun kashe nasu auren sun zo sun haɗa duk sun bokare wa mazajen. Idan aka bokare da yawa, kamar yadda ka ce akwai mata huɗu a gidanka, ba za ka so su bokare ba. Wannan ba zai jefa al'ummar mu a cikin wani yanayi da ba a fata ba?
Idan da bai zama abin da zai jefa al'ummar mu cikin yanayin da ba a fata ba, da bai zama topic ɗin da ma za mu tauna a kan shi ba. Muna magana ne don mu samo magani, don mu samo mafita. Na'am, ya riga ya jefa, ba wai zai jefa ba, ya riga ya jefa. Yaran da suke gararan ba a gari babu sana'a, waɗanda suke yawo suna barace-barace, waɗanda suke kwana akan titi, da yawa daga cikinsu rashin daraja aure da rashin riƙe mace yanda ya kamata da rashin haƙuri daga ɓangaren ita mace ko duka biyu shi yake kawo haka. Don haka wacce ta yi rashin haƙuri za mu zo kanta mu nuna mata cewa ba ta yi daidai ba da ta yi gazan haƙuri. Amma ba kowane abu ne ake iya jure masa ba. Abin da kai ka jure wa kai haƙuri, kar ka ɗauka cewa ni ma zan iya jure masa. Abin da na jure masa na yi haƙuri, kar in tilasta in ce kai ma dole ka yi haƙuri. Farkon abu, kar a wa ɗan adam abin da za a ce ya yi haƙuri ma tukun. Sai dai in an yi, to kuma shi ɗin a ce masa ya yi haƙuri, amma ba a so a yi. Wane ne ya ce mu zalunce su ne tukun in the first place? Ya kamata mu yadda fa akwai zaluncin nan yana faruwa. Wannan shine abin da ya kamata al'umman mu ta yadda da shi, al'ummar duniya ta yadda a wasu wurare ana zaluntar mata, a wasu wurare ba wai dan girman sanin darajar matan ne yasa aka daina zaluntar su ko aka rage ba. Dokoki ne aka sa a ƙasa waɗanda suke hana a zalunci mace. Mutum ya gwada korar mace daga gidan shi a wata ƙasar ba zai yiwu ba, kamar a Malaysia yanzu mutum ba zai iya gwada koran matar shi cikin dare kawai ya ce ta tattare ta bar masa gida ba. Ƙasa ce ta Musulmai. Amma a arewacin Najeriya cikin dare wani yana iya tashi ya kori matarsa.
Babanta yana zaune a cikin gida, kawai ya ga mace ta da yarsa ta dawo, me ya faru? Ya koro ni. Yana faruwa ko bai faruwa? Wannan zalunci ne ko ba zalunci ba? Shari'ar Musulunci haka ta ce a saki aure? Kawai da ka ji miya ba gishiri ka ce shegiya, fita ki bar min gidana? Ana samun issue akan custodian na yaro, wato wa zai riƙe yaro. Sanannen abu ne a arewa, mace ta fi ƙarfin namijin ba ko kuma iyalansa sun tsaya mata ba, in ya sake ta da ƙananan yara, koranta zai yi ya riƙe 'ya'yan. In ka ga ya barta ta tafi da 'ya'yan, galibi bayi da zai yanda zai riƙe su ne, sai ya barta ta tafi ba kulawa da ɗawainiyarta. In kuma yana da ƙarfin da zai riƙe 'ya'yan, sai ya ƙwace. Wani lokaci ma ba cikakken ƙarfi ba, ya kai wa ƙanwarsa ko yashi ko yar babashi ko babashi, ya kai mata, a je a sami yaran babu riƙo na gari. Duk yana faruwa a arewacin Najeriya. Dole ne a dawo a tari wannan abu da ya taso. Matan nan da suke cewa ana zaluntar su, to mu dawo mu tare, mu fahimtar da maza a daina samun zaluncin a wajensu. Sannan mu waiwaya kan matan su kuma mu ce wacce aka zalunce ta ga hanyar da za ta karɓi haƙƙinta, ba a TikTok ba, ba a zage-zage ba, ba a rashin mutunci ba. Wannan shine hanyar da za mu yi.
Ba kuma sai ta bokare ba.
Ba sai ta bokare ba. Kar mu bari ta bokare din. Sannan idan muka tare hanyar kuma mu ne muka tura ta muka bokarar da ita, to in mun tara wannan hanyar, to ita kuma sai mu, in muka ga za ta bokare, mu ce to ke kuma ya zaki bokare bayan ga dukkan haƙƙin ki an baki? Ina fata mun fahimce ni.
Da ka faɗi wannan magana, Sheikh, sai ka tuno da wani abu da yake faruwa 'yan kwanakin nan a arewacin Najeriya. Akwai jaruma daga masana'antar fina-finan Hausa, Nafisa Abdullahi. Auren tana ganin sa kamar baya cikin dai zaɓinta. Alamunta haka suke nuna, kuma tana ma wasu suna ganin kamar yaƙi take da shi kansa aure. Yadda dai ta fito ta yi ƙoƙarin wanke kanta akan waɗannan maganganu nata. Amma ban sani ba, Sheikh ya ji waɗannan kalamai nata, kuma me zai ce ko me ra'ayinka akan irin waɗannan kalamai nata da ta yi magana akan aure?
Bari in tambaye ka tukun. Ko ka taɓa ganin Kaddara? Tambaye ka nake, ka taɓa ganin Kaddara?
Kaddara ta rayuwa ko kaddara ta wasan kwaikwayo?
Wasan kwaikwayo.
Eh, ina kallon wani ɓangare na wasan kwaikwayon.
Wace ce actor a wannan, jaruma a wannan fim ɗin?
Wannan jarumar dai da ake magana a kanta.
Ok, idan ka lura da series ɗin Kaddara da kyau, za ka ga ai a ciki ta yi aure biyar. A inda ake a yau kafin a yi na gaba, ta yi aure guda biyar. Amma a cikin auren nan guda biyar duka, ɗaya ne mijin ya mutu, ko shi ma kuma zaluntanta aka yi. In ka lura da series ɗin yadda kyau, in dai ka kalli fim ɗin, duka zaluntan mace ake yi. Ana tsakiyar wannan fim ɗin ne aka yi wannan postcard ɗin da ita, aka yi wannan tattaunawar da ita. Saboda haka project ne wanda aka fito da shi domin a nuna ana zaluntan mata. Ina fata kana fahimta ta. So yanzu ya za ka yi ka taru wannan irin abun? Wayannan abubuwan da aka faɗa a fim ɗin duka suna faruwa a cikin al'ummarmu. Sai ga ita wacce aka yi wannan wasan da ita ta fito tana bayyana cewa to ita ba za ta ma yi aure ba saboda bauta ce a cikin aure. To yanzu me ya kamata mu yi? Mu fito mu ta faɗa da ita. Matan nan da suke zaune a gidanmu, matanmu da suke zaune a gidanmu, suna kallon reality a rayuwa, sun san ƙawarsu wance irin abu kaza na cikin Kaddara ya faru da ita, sun san ƙawarsu wance, maƙociyarsu wacce, ‘yar uwarsu wance, ko kuma su da kansu abu kaza ya faru da su.
Shin dan mun zo mun tsine wa Nafisa ko bokararrun mata, za mu ƙaryata wa'annan abubuwan da suka faru? Kaga ba za mu ƙaryata ba. Da haka abin da ya fi shine mu gyara matsalolin da mu maza muke jawowa, tun da mu ne iyaye. Idan muka gyara, sai mu zo kuma mu fuskanci waɗanda suke ba daidai ba a cikinmu. Amma ba za mu danne wannan. Na'am.
Ta ya za a gyara? Ta ya maza ya kamata su gyara, ko me ya kamata su yi don a kawo ƙarshen wannan matsala ko a rage ta?
Abin da maza ya kamata su yi shine mu dawo kan karantarwar addinin Musulunci dangane da aure. Mu gane a karantarwar addinin Musulunci aure ɗawainiya ce. Matarka kai ne za ka bata, kuma komai arzikinta kai ne za ka bata, kuma dole ka bata isasshe. Sannan kuma kai ne za ka yi haƙuri da ita farko tuku, sannan ka ɗora ta akan ta yi haƙuri, ka karantar da ita, ka kare emotion ɗinta, kar ka ci zarafinta, kar ka zage ta, kar ka ɗaure mata fuska, kar ka ci amanar aure, ka je kana da aure ka ajiye wata, kuma ka je kana neman wata a wani waje. Kada ka je kana wa 'ya'yan mata abin da ba za ka so a wa 'yarka ba. Mai Allahn mutane dattawa waɗanda suke da mata a gidajensu kuma suke da wasu matan a waje na banza. Idan ka ce su Nafisa mazinata ne, karuwai ne, su Murja, su yan, ku yi haƙuri na faɗi sunaye, su wacece Momi da ta gina masallaci aka ce da kuɗin karuwanci ne. In ka ce karuwai ne su, okay, fine and good. Ina mazan da suke karuwancin da su? Ko mace za ta yi karuwanci ne ba namiji, za ta yi zina ba namiji ne? Wa'anne maza ne suke amfani da su? Da haka maza su gyaru tukun. Su ne arrijalu qawwamuna, mu ne first waɗanda in mun gyaru za mu iya gyara mata.
Wato malam yana nufin lalacewar maza a wannan zamani ita ta jefa mata cikin halin da ake ganin su fiye da yadda ake tunani yanzu kenan.
Ita ce mana. Kowace mace da ta lalace tana da uba, ina yake? Ba namiji ba ne? Me yasa ya kasa zama uba har yarsa ta lalace? Akwai yarinyar da zaka samu ta lalace ne saboda ubanta yana nan da rai, amma bayi da wani kaɓus da yake yi na ciyar da ita da uwarta da ƙannanta. Ita ce take zuwa ta yi wannan abin da muke kyamata, ta zo ta kawo gidansu. Akwai irin wannan muna gani. Sannan ina miji, yaya za ka auri mace ka kasa zama namiji tsayayye da za ka iya controlling ɗinta? Me yasa? Me ya faru? Me yasa ka bari har ta bokare maka? Mace abin da take buƙata a biya mata haƙƙinta da shari'a ya ce a bata. In ta nemi fiye da wannan, to shikenan, ta yi niyan bokarewa ne. Yanzu sai al'umma ta kawo yanda za a yi a magance ta.
Akar makalla, da kai maganar wannan, akwai wata jaruma da ta gina masallaci. Mun ga wani shehin malami dan uwanka shi ma, akar makalla, da yake ma kamar aibata ta, ko yana cewa wannan masallacin da ta yi ma yana danganta cewa kamar ta yi ta shuka kamar dusa ne, inda akan maganar lada ake. Shi dai ya yanke hukunci wanda yake ganin bai kamata
To ai ita idan abin da yake zarginta da shi gaskiya ne, cewa tana yin zina ko tana fasikanci kamar yadda yake faɗa, to ai Allah ta saɓawa. Yanzu ta yi tara kuɗi kuma ta zo ta gina wa Allah ɗaki. Yanzu shi Allah ne kaɗai duk duniya ba wanda yake da matsayin da zai ƙi karɓan aikin nan sai Allah. Don haka akwai nassosi da suke nuna Allah mai tsarki ne, bai karɓan abu sai mai tsarki. To amma yanzu fa zarginta nake yake yi da cewa ta yi zina ko ta yi fasikanci ko ta yi kaza.
Wataƙila abin da ta yi ɗin tana da wani uzuri a wajen Allah. Allah ya yadda da uzurinta na cewa ya ga zuciyarta, amma kaza da kaza marasa kyau sun faru saboda abin ya fi ƙarfinta, sai ya yafe mata. Ya za ka yi da wannan in Allah ya mata haka? Akwai mutumin da yake tonan kabari ya yi zina da gawa, ya tono kabari ya sace likkafani, sana'arsa kenan. Ƙarshe na ƙarshe ya yi toni kabari ya tuɓa likkafanin, sai ya ga mace ce, yarinya budurwa kyakkyawa, sai ya yi zina da ita. Ya ce wa 'ya'yansa in ya mutu su ƙone shi. Suka ƙone shi, ya zama turɓaya, ya zama toka. Ya ce domin kar Allah ya samu ikon tayar da shi ya masa hukunci. Sai da aka ƙone shi, sai Allah ya ce wa tokar ta koma ta zama shi, sai gashi a gaban Allah. Sai Allah ya ce, me yasa kai wannan ɗanyar aiki? Sai ya ce, dan tsoron ka ya Allah. Sai Allah ya ce, to saboda tsoron na yafe maka. Ya za ka yi da wannan? Ya za ka shiga tsakanin Allah da bayinsa? Kana da damar ka ce sana'ar fim akwai haramun a ciki, ana yin kaza da kaza da kaza a babun wa'azi. Amma ka ayyana wata ko wani daga cikin 'yan fim ka masa hukunci tun daga nan duniya, baka da wannan hurumin. Yayi wani aiki na ibada ka ce Allah ba zai karɓa ba, baka da wannan hurumin. Kawai abin da za mu yi, mu tsaya a matsayinmu na masu wa'azi, ba masu yanke wa mutane hukunci ba. Yanzu idan suka kai shi kotu akan ya ce musu mazinata, za a samu matsala. Da haka muna kira ga malamai su dinga tsayawa a matsayarsu ta malamai bayin Allah. Sannan waɗannan 'ya'yanmu da muka sake su suka tafi wannan harka, to mu je mu taro su ta hanyar mu yadda 'ya'yanmu ne tuku. Sannan mu yadda cewa muna babba buƙatansu su dawo su gyara wasu kurakurai. Ba muna so mu yaƙe su ba, a'a, su dawo kusa da mu, sai mu nuna musu to akwai kuskure kaza. Wannan ita ce matsaya ta ni.
Da ka zo wannan gaba, sai zan ɗan mai da kai baya, amma ba da yawa ba. Wato kana so ba ma iya malamai ba kenan, da sauran al'umma, kamar wani jan hankali kake da shi akan waɗannan ƙungiyar mata ko matasa mata da ake kira bokararru, da ita kanta waccan jaruma da a makon nan mutane suka yi ca a kanta? Wani saƙo za ka iso ga mutane a kansu duka domin a tare a gyara ko?
Ina kira ga su manyan masu girma daga cikin masana'antar Kannywood su sani cewa manyan masu ruwa da tsaki ɗin su sani cewa wannan sana'a tasu, ko an fahimta ko ba a fahimta ba, ta zama sana'a, kuma tana da amfani a siyasar ƙasa, tana da amfani a zamantakewar ƙasa, tana da amfani a tarbiyyar al'umma, tana da amfani a addini in sun yi abin da ya dace. Da haka al'umma na bin su bashi cewa su zo su yi abin da ya dace. Abin da ya dace shine su tsaftace yanda suke tunkaran abubuwa, kamar matsalar irin wannan matsala ta maganar aure, mace ta ce ita wallahi ba za ta yadda ta yi aure ta ci abinci iri kaza ba, ba za ta yadda ta yi aure ba kwata-kwata, kaza da kaza. Wannan personal life ne, rayuwa ce ta ɓangare taki ta kanki, bai kamata ki kawo ta cikin al'umma wata ta yi koyi da ke ba. In ke akwai abin da kike gadara da shi, mu ɗauki maganar ƙin yin aure, ba wajibi ba ne ta yi aure in ta san ba ta da sha'awar da za ta kai ta ga yin zina ko buƙatar da za ta kai ta ga yin zina, za ta kare kanta. Eh na'am, ba wajibi ba ne. To in ke kin san za ki kare kanki, kin san wata za ta iya kare kanta, sannan za ki iya faɗa ba tare da ke ce kin condemning auren ba. Me a cikin aure in ba bauta ba? Za ki iya faɗan, za ki iya cewa ke ba za ki yi aure ba. Sannan za ki iya gaya wa mazan da suke bautar da mata magana wacce za su gane cewa ba daidai ba ne Mata, maza su dinga bautar da mata ta hanya kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan in kin faɗa za a gane. To su waɗanda suke da ruwa da tsaki, manya-manyan, su gane cewa akwai bukatan a tsaftace bakin celebrities. Celebrities su dinga faɗan maganar da ba za ta zama matsala ma al'umma ba. Wannan shine abin da ya kamata su yi. Sannan su dinga su nemi malamai su kusance su. Kamar a Kano yanzu akwai hukumar tace fina-finai, suna ƙoƙari. To malamai kuma da suke gefe, script ɗinka idan za ka yi, kana iya zuwa ka sallama wani malami, ka je ka yi sallama da shi: "Malam, ga saƙon da nake so in sanar, amma akwai abu kaza a ciki wanda ina so ne a gane abu kaza, don haka a meye shawararka a addinance?" Kaga in suna samun irin wannan, za a tsaftace. Bari ma misali da wani fim, wani ana ce masa Madugu. Ban sani ba ko ka gan shi.
A'a, ban samu.
To Series ne fim ɗin, amma abin da yake cikinsa, za ka ga idan aka yi wasa, shi mai fim ɗin abin da yake so, ni abin da na fahimta da darekta ɗin, abin da yake ya yi ƙoƙarin yi shine ya nuna cewa zalunci yana haifar da ta'addanci, kuma wani na Allah na iya tsiro da wani daga cikin mutane ya shiga cikin ta'addanci ya yi ƙoƙarin kawo gyara. Shine abin da Madugu ya yi. To ire-iren waɗannan script ɗin, akwai abin da ya kamata kafin a fitar da shi ya zama fim, a shawarci malamai waɗanda za su iya ba da shawara a cewa a cire kaza domin ya ci karo da addini. Sannan a samu masu sanin su, zamantakewar al'umma, sociologist. Ban sani ba ko a cikinsu akwai su, amma in babu, su nema ƙwararru akan sociology su dinga duba da psychology na ɗan adam, su dinga duba kaza in aka fitar da shi ta wannan hanyar zai iya cutar da al'umma, amma inda za a fitar da shi ta waccan hanyar kuma zai rage. Kuma mu masu kallon su, ko al'umma da take kallon su, don ni ina kallon su sosai fiye da yadda kake tsammani, kuma ba don komai ba, don musu adalci.
Wato duk da yawan uzurrukan malam, na fahimci haka baya hana ka samun lokaci ka riƙa kallon fina-finan Kannywood kamar yadda kake ta.
Dole ai aiki ne yana cikin aiki na, domin suna cikin al'ummar da nake wa wa'azi. Ya zan yi in musu wa'azi in ban san su ba? Ka fahimta? To so da haka dole ne mu fahimci menene suke ciki, mu karantar da su, su kuma su fahimci cewa mu ne al'ummar da suke tinƙaho da mu. Duk wani ɗan fim ɗin Hausa, Hausawa su ne constituency ɗin shi. Don haka ya girmama Hausawa, ya girma tunanin Bahaushe, ya girmama al'adar Bahaushe, ya dinga kuma a ƙoƙarin tafiya da Hausawa wajen ba su abin da zai amfanar da su. Wannan shine abin da za a ba su shawara.
To a ƙarshe, akar makalla, ina kiranka ga musamman dai boƙararriya wadda muka faru abin tun daga kanta, ganin yadda wasu ke fargabar cewa boƙararriya fa da tawagarta a TikTok kamar suna nema su riƙa yi wa ma'aurata ko magidanta ɓarna. Ina saƙonka wajen musamman ga ita shugabar domin ta riƙa tsarkake harshe da kuma yanayin da a wata ita kanta?
To ai ni na san in dai ba ni nake kuskure ba, mutuniyar Michika ce ita, jihar Adamawa. Saboda haka makociya ta ce, ina ba ta shawara ta yi ƙoƙari ta mutunta al'adunmu da addininmu da kuma lura da zamantakewarmu. Menene zai cutar da zamantakewa? Menene zai cutar da addini? Menene zai jawo cece kuce mara amfani? Na yadda da cewa akwai, kamar yadda take faɗa, azzalumai a cikin maza. To wajen Faɗa da zaluncinsu, kada kuma ta zo ta yi faɗa da maza gaba ɗaya. Wajen faɗa da zaluncinsu, kada ta yi ƙoƙari ta yi faɗa da addini gaba ɗaya. Ko kuma in ce kada su yi, don matan suna da yawa. Kada su yi faɗa da addini, kada su yi faɗa da mazakunta gaba ɗaya. Misali, kamar yadda Nafisa take cewa inda akwai wani planet da za a kwashe maza gaba ɗaya a kai su don ba su da amfani. Kaga wannan magana tana da hatsari, domin ta haɗo gaba ɗaya har da 'yan uwanta da iyayenta maza. Kar a yaƙi maza, kar a zagi maza, kamar yadda kar maza kuma su zagi mata saboda mata akwai wata mace ta lalace ko ta maka ba daidai ba. Kowace al'umma ko sana'a, kar a zage ta gaba ɗaya, a duba wanda ya yi ba daidai ba, a ce ga ba daidai ɗin ba da ya yi. Suna iya dinga ɗauko macen da ta zama victim. Misali, wannan gashi an mijinta ya ci zarafinta, ya ƙwace mata jari, ko ya nemi ya ƙwace mata gado, ya aure ta dan gado, kamar yadda a kaddara mijin Nafisa na huɗu ya yi, ya zo ya kwashe gado, gadon ɗanta da aka bar mata da nata, ya cinye kuma ya je ya auro wata. Don an sami irin wannan, sai a fito da shi a nuna to ga wani namiji ya yi kaza, ko kuma su ɗauki lauyoyi a je kotu a kwata mata hakkinta. Duk wannan muna goyon bayan a dinga yin irin wannan, amma banda bokare wadda zai sa a ci mutuncin maza, a ci mutuncin addini, a ci mutuncin zamantakewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode.